Ran da ka fara roƙon sa, ranar Allah ya baka. Day two, gobe kenan, the following day ka ƙara cewa Allah wani trillion ɗin. Ka ce kila ranar farko Allah in zama kamar Dangote mana, ya ce na baka. Gobe kuma wa za ka roƙa? Duk wanda ka roƙa sai Allah ya bayar. Amma da yake a zahiri kake kallo, baka kallon baɗini, musamman ma irin wusulin da muke yi ne, ba irin wanda bayan Allah suke ba, irin su shehi. To a nan sai su ta kallon Allah bai ansa ba, Allah bai ansa ba a daidai lokacin da ya ansa. A nan kuma daidai wannan lokacin, ran da aka san haka, wani ya ce Allah kaza nike so, sai Allah ya ce gashi nan. A wannan lokacin Allah bai ansa ba saboda bai san bakinsa, bai san komai nasa, bai san gobe ya dawo. Sai Allah ya tattara masa ya mika masa, an kore shi a halara. Kuma daga ranar ya nuna da carbinsa, don abin da ya daman abin da ya sa ya suwo carbin mai dubu, duk wannan abin da yake nema ne. To kuma Allah baya son bakinsa, da ya ce Allah kuɗi, sai Allah ya ce gashi, tashi ka ba mutane waje, ba zan ansa addu'anka ba, amma kuɗi kake nema, tashi ka bani waje. Nan fa ba a ansa addu'ansa ba ne aka haɗa shi da waɗannan. Don me? Malamai suna cewa duk ni'imar da ba za ta billa da kai lahira ba, azaba ce. Kowace irin ni'ima. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa la tarfahan bi un'imta wa faraha bi man an'ama in aqalta. Kaka kalle ta kawai a zahiri kai ta farin ciki kana jin daɗi, amma ka kalli wa ya baka. To a nan wa ya baka, ina za ka je, ina ne kurewanta? Wato kullun mai hankali ba yanzu yake kallo ba, gaba yake kallo. Duk mutumin da iya ganinsa ya wuce, Maulana Saidi Bashir radiyallahu ta'ala yana cewa wai idan aka sa ka a cikin akwati, ya zama iya ganinka cikin akwatin ne, da sauranka, da sauranka, dun karatunka zai zama irin magana mu Gazali. Idan dai baka ganin abin da ke bayan akwatin, na tabbata akwai matsala. Shine fa abin da ake kira fiqihu. Idan ka ji fiqihu, ai a cikin karatu aka tsago karatu, shine fiqihu ke zuwa. Shi yasa jahili ke zagin malaman fiqihu, duk bai san me ake ce ma fiqihu ba ne. Ai sai an fassara hadisi, sannan sai a ga me ya tattara, me ya kunsa, sannan sai a fitar da wani karatu. To wannan fa shine ba wai abin da ke cikin akwatin ba, a bangon akwatin, sannan me ke bayan bangon akwatin. A nan ne sai ka ji wasu an ce an masu suna da kashafi. Sai ka ga bayan Allah suna gida suna kallon abin da ke nan, suna zaune, sai ka ji ka zo, su zo ƙofar gida, ba za su shiga ba, sai su sallama da kai daga waje. Irin abin da ya faru da Imamu Junaidu da almajirinsa. Ya zo ƙofar gida ya ce ina son ganin ka. Ya ce a ni din? Ya ce ina son ganin ka na ce. Ya ce ni din? Ya ce ina son ganin ka na ce. Sannan sai ya fito, sai ya gan shi a tsaye, ya ce ya na kira ka na farko baka fito ba, na kira ka na biyu baka fito ba, sai da na kira ka na uku. Sai ya ce na yi tunanin zuciya ne. Ya ce ni din? In tunanin zuciya ta yi da kai, a zuciyarka ne muke magana da kai. To a irin wannan halaran, a irin wannan suke tafiya kuma har yanzu a haka. To in ya zamana kallon inda kake kawai kake, baka kallon bayan, dan uwa, akwai sauran magana. To wannan fikihun irin shi ne ake kallo. To nan dole ana kallon ina abin zai bulle. To duk ni'imar da ta zama na iya inda kake, iya inda ka samu take, ba ni'ima ba ne, wallahi azaba ce. Amma idan za ta kai ka can ka samu abin da ke can, to wannan ita ce ni'ima ta gaske. Haka yake a wajen bayin Allah, haka yake a wajen bayin Allah. Ni'imar da bata bulle ba, ba ni'ima ba ce, azaba ce. Amma wanda ta bulle ita ce ni'ima na gaske. Don haka shi yasa kullum irin wancan muke nema mu sami wannan ta kai ga wancan. Shehu ya ce radiyallahu ta'ala yahudu muhibbal Mustafa ma yarubu wala tarabbas raiba a daharin lizil kanzi, wala tarabbas raiba daharin lizil kanzi. Ya ce, Shehu ya ce radiyallahu ta'ala, kar ka saurarawa a tarabbas raiba, kar ka saurarawa wani kokonto daharin na zamani, lizil kanzi, ga wannan taska. A ba zan ci gaba da wannan fassara ba. Idan mun ce za mu ci gaba, na tabbata ban san da za mu kwana ba, kuma na tabbata abin da za a amfana a bakinsu ya babu haɗi da abin da muke faɗi. Don haka.